To ko ya miki babban ƙarya, bari ki ce in gaya miki. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a jikina, ɗauke nake da ɗansa. Sannu, ka kyauta abin da kai, sannu.
Yanzu ke Hafsat, saboda rashin mutunci hannan kika biyo ni? Saboda akuyanci? To na rantse da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura, kakka kuskura ka zage ta. Duk abin da take faɗa gaskiya ne. Gashi ka kira sunanta? Wallahi kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Firdausi.
An dai ji kunya kuma an yi asara.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace.
Borin kunya yana ka dawowa gida, ka kwana a waje sai yanzu za ka dawo gida.
Wannan ya zama na ƙarshe. Idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki.
Ya ne?
Bashi.
Ya ne?
Lafiya lau.
Ya ne?
Kai ana cikin halin kakani ƙaya amma ga baki ɗaya na lura kamar kai cikin farin ciki kake.
Ina kwana?
Eh, lafiya lau. Ai ina cikin farin ciki ne mutum ya gaya ma matana ta samu juna.
Ya ɗauka wani abin arzikin ne ma. To ni barka ji, wannan cikin da ke jikin Hafsa babu abin da na tsana a duniya kamar shi.
Gaskiya kai mugun banza ne wannan. Kai yanzu ya kake haka? Yanzu kai in ka tsufa waye zai taimake ka? Ko kuma in ka mutu waye zai gaje ka? Ai ni yanzu a duniya abin da bana so shine kurin a haifan mai amince. Gaskiya na fi so Allah ya bani ɗa namiji gaskiya.
Kai dai kawai Allah ya sa mu dace.
Ai duk a zamanin nan duk mutumin da ka ga yayi tsawon rai to ba mace ba ne ta kashe shi. Yanzu ka duba Allah ya tani gani.
A'a, aka ce hatsarin mota yi ko?
Wani azdan. Ai daga baya magana gaskiya fa ta fito nake ga matar shi ce ta shirya komai. Ta ɗauko masu kisa suka tafiya a cikin moto kuran suka harbi direban motar ya faɗa rami duk suka mutu gaba ɗaya.
Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Tsakanin maza da mata, suwa suka fi rashin imani? Ku ne dai maza baku da imani.
A gani ni yanzu bari in koma.
Yin taka na ma fasa shiga.
Bari. Eh, wani kira.
Okay. Oh, to. Oh. An yi min magana dangane da batun yarinyar da kake nema da aure ko? Shine nake so in ji a ina take kuma 'yar gidan waye a garin nan.
Ai, tun da Hajiya ta mun magana Abba, na riga na bar magana. Na ci gaba da na filfili da roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa mun abin da ya fi zama alkhairi.
To, gaskiya ne. Amma zaman su waye mahaifinta, su waye iyayenta a garin?
Ni kaina ban san inda gidansa yake, ban san 'yar gidan waye ba. Tun daga lokacin da muka haɗu da ita, ban kuma sake jin labarinta ba.
Oh, haka ne. Batun aikinka. In baka manta ba da ka gama makaranta mun yi zancen ka tsaya kai aiki ƙarƙashin kamfani na, ka ce kana so kai aiki ƙarƙashin gwamnati saboda ka samu experience ko da na shekara guda ne. Ni dai ina sane yanzu ka haura shekara guda kana aiki da gwamnati. Saboda haka akwai buƙatar ka miƙa resignation ɗinka da aikin gwamnati don ka dawo kai aiki ƙarƙashin kamfani na.
Ba damuwa.
Za mu je na gabatar da kai ga.
Ga sauran daraktocin kamfani na da kuma matsayinka, duk da yake dai sun san ka, amma sun san ka ne a matsayin ɗana. Yanzu ina so su san ka a matsayin wanda zai jagoranci wannan kamfani. Dangane kuma da batun ita yarinyar, idan suka sake dawowa sai ka yi magana.
Ai maganar ta riga ta wuce, saboda ina ganin kamar biki suka zo garin nan ko wani hidima dai daban. Ina ganin kawai mu bata abba, ta riga ta wuce.
To da aka Allah, to da dai sun taba zuwa din, ai ba abu mamaki ba ne wata gaje sun ƙara dawowa. Saboda haka da zarar an ji bullatta, to ɗan magana. Yawwa.
Ta fada. Akwai abin da kake buƙata ne in kawo?
Eh, bari in an gama je an duba wannan, idan akwai wani abin da ke da buƙata zan maka magana. Eh.
Khalid! Wayo! Khalid!
Ke wai me haka ne?
Khalid, ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayenki suke, ina iyayena? Duka sun mutu. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira. Na gaji da wannan iskancin naki.
Mutuncin mace, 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 mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta. Aure yaƙi na mata.
Hafsa! Hafsa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, dan Allah dan Annabi ka taimaki bayar Allah nan da abin da ke cikin cikinta, dan Allah.
Kare kai ta addu'a. Muna iya ƙoƙarin mu dan ba wayan mu ba ne ko dabarar mu, ka gane?
Haka ne.
Yau karkara da Allah.
Na gode.
Yawa.
To kai nake jira.
Wani ne ba ina zuwa.
Idan kana da kuɗi ne aka saurare ka.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da kake min.
Amin. A'a. Ba godiya kika mun ba, inda addu'a kika mun zan so haka. Sai dai yanzu abin da ya kamata ki bani namban mijinki ko wani wanda ya dace ya san halin da ke ciki.
Ba na buƙatar kowa a tattare da ni a wannan yanayin. Hatta mijin nawa ba na buƙatar sa. Ba na son ganin sa.
Saboda me?
Wai ya ma aka suka anshe ni a asibitin nan?
Gaskiya ƙarya ne musu na ce ni mijinki ne. Na miki laifi. Ki haƙuri.
Ba min laifi ba. Taimako ɗaya nake nema yanzu daga gare ka. Da Allah ka taimaka min ka bani masauki na wasu 'yan kwanaki kaɗan.
To ko dai yaron nan bai da mahaifi ne?
Shi yake da mahaifi. Amma mahaifin nasa je kana yi ka ne kawai. Baya son sa, baya ƙaunarsa ko kaɗan.
Kuma auren soyayya kuka da shi?
Auren soyayya muka da shi. Sai da ya shekara ɗaya yana bibiya ta ya aure ni. Amma duk abin da Allah ya rubuta babu wanda ya isa sai ya faru.
Ki haƙuri ki koma wajensa. Na san zai yi farin ciki da haka. Danginki da dangin shi dukkaninsu za su yi farin ciki.
Ba zan iya komawa ba. Iya adalcin da zan iya masa shi ne iya komawa. Saboda tun ranar da ɗan nan ya shiga cikin cikina baya ƙaunar ɗan, baya son ɗan. Allah ne kawai ya yi zai fito ya shaƙi iskar duniya.
To Allah ya kyauta.
Amin. Duk lokacin da ka gani, taimaka min kake yi. Amma idan wannan taimakon zai iya zama matsala, ba matsala. Kawai ka bar shi, zan je gaba zan samu a gaba na sani.
Kar ki damu. Zan iya miki kowane irin taimako. Zan kai ki gidan iyayena sai ki zauna da su don komai daidai in ya so a mai da ki.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ɗawainiyar da kake yi.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace shi.
Ko ni da ka ba labarin wannan mafarkin, mafarkin na ya firgita ni sosai.
Wato al'amarin ya faru ne wajen misalin ƙarfe 1 na dare. Amma tun da na farka har yanzu ban koma bacci ba.
Ai ba da za ka iya koma bacci, ba da za a yi mutum ya mummunan mafarki irin wannan har ya iya samun dama ya koma bacci.
Ba kasafai na fiye mafarki ba. Amma zai wahala na yi mafarki ga mafarkin bai kasance ba.
Amma to yanzu kai da me ka danganta wannan mafarkin da kai?
Ya zama dole in nemo Hafsat duk inda take. Saboda ina da tabbacin cewa wannan mafarkin yana da nasaba da ita.
To ai ko baka yi wannan mafarkin ba, ya zama dole mu je mu nemo Hafsa ko dan abin da yake cikin cikinta.
To yanzu a ina zan ga Hafsat? Ta ina zan fara?
Hajiya na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ki ɗauka tamkar nan gidanki ne, sannan kuma ina so ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki. Kin san ina ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mata masu kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Yanzu dai ina so ki je ki huta, idan kin gama hutawa za mu kai shi kotu.
To shikenan, na gode.
To ni Hajiya zan koma ofis.
To ba matsala.
To shikenan.
Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye a dawo lafiya.
Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa.
Alaikum salam. Anti?
Na'am. Su Khalid yau kuma a gidan namu?
Wallahi.
Tun da na baka Hafsa, ban ƙara ganin ƙiyanka a gidan nan ba. Na san ruwa baya tsami.
Ki haƙuri anti, wallahi kin san yanayin aikin namu haka yake.
To shi aikin yana hana zumunci ne? Ai bai hana zumunci, sai dai in dai mutum bai so ya yi zumunci ba. To ina ya kanwatawa ta yau ne ka zo ka gaya mu?
Anti, kina so ki ce min Hafsat ba ta gidan nan wai?
Kana son ka faɗa min cewa Hafsat ɗin ta ɓace ne?
A'a, ba wai ta bai bata ba ne anti, ai ba da za a yi Hafsa ai ta ɓace. Kurin dan dai wani matsala aka samu irin na dai mata da miji ɗin nan, to shine ta bar gidan, amma ba wai bata ta yi ba.
Tun kwana nawa kenan?
Yau kimanin kwana 6 kenan.
Kwana 6? Matarka ta ɓace da ciki? Kwana 6 baka san inda take ba sai yau ka fito neman.
Ki haƙuri, in Allah ya da komai za a daidaita, komai zai daidaita insha Allah.
Komai zai daidaita? Maganar banza kuke yi. Maza ku tashi ku bani guri. Fita min daga gida. Maza maza ku fita min daga gida kare na ya ɓaci. Kwana 6. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai yanzu ina muka nufa ne?
Wallahi ni ma ban sani ba. Saboda duk inda ya kamata a ce mun je, mun riga mun je. Gaskiya yanzu Bashir ina matuƙar wato da na sanin abin da na aikata wa Hafsa.
Ni yanzu babban abin da nake ta tunani shine Allah sa yarinyar nan ne ba mutuwa ta je ta yi a wani wuri ba, don yadda ka faɗa min cewa ta fita fa tana naƙudan nan, abin yana ɗan ban tsoro.
Bash, wannan wani irin magana ne? Bai kamata ka faɗa min wannan bakan kalmar ba dan Allah. Ana cikin wannan yanayin kuma ka zo da maganar mutuwa?
Ni ba wai na faɗa da wani manufa ba ne, yanayin da yadda kake faɗa ta fita gida ne shine nake faɗa.
To na ji bakin ka ya sari ɗanyen kashi. Hafsat tana da rai insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya baka haƙuri. Ni yanzu ina ga abin da ya kamata ma. Mu je mu nemi gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai, mu koma gida yanzu mu je mu ɗauko hotonta mu je mu kai mu. Ina ga shine abin da ya fi kamata. Dan yanzu sai mu gama zagaye garin nan ba mu san da za mu ganta ba.
To hakan ma shawara ce.
Mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace, mutuncin mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta.
Ina kika shiga Hafsat? Ki taimaka ki fito na ganki Hafsat. Na yi miki alƙawarin ba zan sake aikata abubuwan da na aikata a gare ki ba. Don Allah Hafsat kina ina?
Yayana, ashe kana nan?
Ina nan ƙanwata. Ina bebin?
Da Allah in ba za ka damu ba ina ɗan roƙon wata alfarma ɗaya daga wajen ka.
Faɗi kanki tsaye ƙanwata.
Kamata yayi in je wajen ƙanwar babata in shaida mata inda nake. Saboda kaga lokacin shiga kotun mu ya kusa.
Dole dama lokacin shiga kotu in yayi za su sani. Amma yanzu yaushe ke so mu je?
Ko an jima ko da yamma ko gobe.
Duk sanda kika shirya, kawai ki faɗa min.
To na gode.
Fada.
Ka kamata yan biya su maka mu je mu siyo wa anti tsaraba mu kai mata ko?
Zuwa wurin antin haddasa raba?
Saboda tabbatar da cewa ina cikin ƙoshin lafiya.
Wannan kuma haka ne.
Mace, mutuncin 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 mace. Mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Mutuncin mace shine ta kare haƙƙinta. Mutuncin mace ta zauna a ɗakinta, ta biyayya ga mijinta, aure yaƙi na mata.
Maganda na ra'ayin a soyayya ke ce na saka ki a rai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata baki bata rai.
An ce da kai nawa ikon Allah, da ni da kai kenan. Inda ana ganin wata a duba gefe Zahara tana nan. An ce cikin zaman tare akan saba gare mu ba wannan. San gaskiya muna kare haƙƙin junan mu ba san rai.
Ke ce farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman wani da kai jagora na ba ka ɓatar rai.
Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyan sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honi mun mu je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata baki bata rai.
Komai na mallaka kai zan baiwa ba na jin kyashi. In har na ganka ko ina jin yunwa sai in ji na koshi. Ba zan farin ciki ɓacin raina kai ke kauda shi. Kai za na lallaba in maka wasa irin na jarirai.
Ke ce farin ciki na, sanyin idanuwa na. A zaman mani da ke matsayin matata baki bata rai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na. A zaman mani da kai jagora na ba ka ɓata rai.
Zan bi